Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. A wajabcin azumi shine Ubangiji Subhanahu wata'ala ya wajabta yin azumi a shekara ta biyu ta hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Da nassi na Alƙur'ani wanda Ubangiji Subhanahu wata'ala yake gaya mana shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan wa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Saboda haka an wajabta shi a shekara ta biyu akan dukkan wanda wato abin ya hau kansa. Wannan shine maganar wajibci. To shi azumi kafin a zo wato sharaɗinsa, wato na farko ya zamana sharaɗi na wajabci akwai sharaɗi na inganci. Sharaɗi na wajabci na azumi shine a samu mutum wato ya zamana baligi ne. In yana ya balaga to azumi ya hau kansa. Sannan wajen sharaɗi kuma na inganci sai ya zama musulmi. In baligi ne ba musulmi ba ne ko ya azumin nasa bai yi ba. To wannan shine abin da ake nema tukunna, imani, sannan kuma akwai balaga, hankali kuma yana ciki. To an samu wannan shi kenan azumi sai ya hau kan mutum. Sai dai kuma a samu ganin wata ya tabbata. Ko da yake shi ganin wata yana ciki shi ma sai an sami subutu shahari. In wata ya tabbata, wato ba wai sai ka gani ba, aka ce maka an ga wata. Shi ganin wata da adalai guda biyu ko kuma adali ɗaya wanda mai mulki ya yarda da cewa ya amince masa ya yarda a yi azumi, ko kuma da jin bindiga cewa ba a gurin kake ba ka sani ba, amma a ƙa'ida in wata ya tabbata masu mulki suka yarda za a yi bindiga. Inda ake harba igwa kuma igwa za a harba. Inda ake kunna fitila mai haske ta yi sama kamar yadda ake a Makka wannan gidan agogon nan za ga akwai wata fitila da ake haskawa tana juya tana juya. To duk wanda ya ga wannan ya san wata ya yi. To saboda haka an samu sharaɗi na wajabci, azumi ya wajaba. To sai kuma a samu hankali, to sannan kuma a samu musulunci. To ma shi musulunci yana cikin sharaɗin wajabci da kuma inganci, domin da kafiri zai azumi shi in azuminsa bai inganta ba. Wannan su ne sharaɗai. Ya azumi yana da rukunai mana. Da rukunin azumi kusan guda biyu ne manya-manya. Ɗaya shine niyya, na biyu alkafu anil mufdirati, kamewa ga barin dukkan abin da zai iya karya azumi. Wannan su ne rukunan azumi. To ita niyya tana da sharaɗi, sai ta zamana an yi ta kafin hudowa alfijir. In alfijir ya riga ya keto ko kai niyyar azumi bai yi ba, to subutunta kafin hudowa alfijir ka yi niyya. Don haka azumi na ranar shakka baya inganta. Mutum a ce ana tsammanin gobe za a iya tashi da azumi, daren 29 ta zo, to mutum kawai sai ce shi ya yi niyyar azumi, in Allah ya sa ya farka da safe ya ji an ce ai an ga wata shi kenan ya niyya, to bai yi ba. Sai dai an yi niyyar ko da ya rage minti ɗaya alfijir ya keto kai niyya to ta yi. Amma in har sai alfijir ya shiga, in mutum ya niyya to wani niyyar tasa ba ta yi ba. Wannan shine rukuni na farko na azumi, niyya kafin hudowa alfijir. Sannan niyya wato rukuni na biyu shine alkafu anil mufdirati, kamewa ga barin da abin zai karya azumi, shine ta hanyar abinci ko abin sha ko kuma biyan buƙatar sha'awa ta fata da fata tsakanin ɗa namiji da ƴa mace. Wannan su kuma an ka buɗa su suna da abubuwa masu faɗi da yawa. Wannan a dunƙule abin da ake cewa rukunan azumi kenan.
Sai in ya san social media ta gaske ce. Yanzu social media ba ta da cikakken aminci saboda ƙarerayi ake yi. Mutum zai yanka ƙarya wadda baka taɓa tsammani ba, ba ruwansa da abin da zai biyo baya. Amma in abin da za a bincika ɗin, in akwai wata alama wadda take nuna wannan hukumar ita ce ta yi, to sai ka yadda. Amma an ba wannan alamar ba za ka yadda ba. In daga sarauta ce suka ce a yi, dama wataƙila suna da hanyar su, akwai abin da za ka gani na alamar zai nuna maka cewa daga nan ike. Yanzu ka kamar Saudi Arabia, duk abin da za ka sanar cewa Saudi Arabia ta yi kaza, ta yi kaza, ba za ka yadda ba sai ka ga wata alama da ita hukuma take da ita, wanda duk ya fito da wannan alama to daga ita ya fito, sai ka tabbatar da wannan shine. To ai ni a gani na, kafin a zo ga sahur sai a yi maganar a buɗe baki tukunna. Buɗe baki yana daga cikin abin da yake tabbatar da sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Shi abin da ake so gaggawarsa, da rana ta faɗi so ake kai gaggauta, wato kai buɗe baki. To buɗe baki kuma yana da matakai. Abin da ake so ka fara buɗe baki da shi shine ruɗabu, wanda da Hausa muke kiransa gauɗe, irin ɗanyen dabino ɗin nan. In babu to sai tamuru, shine busasshen dabino haka. In babu kuma sai ka sha ruwa, ruwa irin na randa. To wayannan da su ake, ko ka ci gauɗe, ko ka ci busasshen dabino wanda aka yi masa kauɗa, ko kuma ka sha ruwa. To da wannan ake. In za ka yi sai ka yi basmala. Bayan ka yi basmala, in ka sha ruwan ko ka ci wannan, so kuma sai ka yi addu'a. Zahabar zama'u wabtallatul uruqu wa sabatal ajru insha Allah. To abin da ake kenan. Al'umma tana gaggauta buɗe baki to tana cikin alheri na tsayawa akan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To sai kuma shi sahur, shi kuma ana son a jinkirta shi. Shi kuma shi ma sunna ne, kuma jinkirta shi ma sunna ce. Kar a yi da farko farkon dare, ai sai ya tafi. In so samu ne zama wajen sudusi na ƙarshe na dare ake so a yi. Kuma a bar cin abinci in so samu ne in ya rage kamar minti 15 ko minti 30 alfijir ya keto, to sai a iya bari a wannan gabar. Abin da ake so kenan a shi sahur. Sannan in mutum ya yi sahur alheri ne a cikinsa. Annabi alaihi salam ya tasaharu fa inna fi sahuri baraka. Ku yi sahur, a cikin sahur akwai albarka. Ko da makwarwar ruwa za ka sha, ka sha. Wa lokacin da kake sahur ma mala'iku salati suke maka. Saboda haka abu ne babba mai muhimmanci mai girma. Amma ko ba a shar'anta cewa in ba a yi sahur ba ba azumi. Domin akwai mutane za ka tarar da su har da 'ya'ya da jikoki. In suka makara ba su yi sahur ba shike sai ga gidan an tashi gaba ɗaya ana cin abinci a magana ai ba mai sahur ba. To kaga wannan tawilin nasu bai idi ne. A ƙarshe a gurin shari'a sai sun rama azumin ko sai sun yi kafara. Assalamu alaikum. To hukuncin mata ai a dunkule ka bayar. Mata masu al'ada wajen ɗaukan azumi ko wajen sauke shi, abin da ake lura in dai mace tana al'ada ba ta azumi, ba ta azumi. Sai dai kawai abin da ya kamata a fito da shi a fili shine a san hukuncin al'adar. Wato idan wacce take mafariya ce to ba san adadin kwanakinta ba. Sai dai in ta yi ta kuma yi kuma aka san adadin kwanakin da take yi. Wacce kuwa ta saba akwai iya kwanakin da take yi. To in nan kwanakin sun cika tana al'ada kaga ba zancen azumi. To amma idan kuma wannan al'ada ba ta ɗauke ba, to fa za ta ƙara kwana ɗaya, ba za ta yi azumi ba. In ba ta ɗauke ba za ta sake ƙara kwana ɗaya, ba za ta yi azumi ba. In ba ta ɗauke ba za ta sake ƙara kwana ɗaya, ba za ta yi. To daga nan fa ko ba za ta ƙara ba. In da kwana 7 take, to kaga za ta kai kwana 10. To daga wannan kwana 10 har ta mutu ba ta sake ƙara wani kwanaki ba, haka za ta haƙura. Daga ran da ya cika kwana 10 to kashe gari na 11 za ta tashi da azuminta. Shi kenan wannan kuma ƙarin jini ya zama istihada. Wannan shine abin la'akari dangane da ainihin mata. To sai dai kuma idan al'ada ta ɗauke mata ya rage minti 1 alfijir ya keto, sai al'ada ta ɗauke to fa sai ta yi azumin wannan ranar. A take nan kawai za ta yi niyya.
Ko ta yi wanka ba kuma, saboda tsarki daga jinin al'ada baya cikin sharaɗan azumi, cewa ingancin azumi. Saboda haka tana da bata yi wanka ba, za ta yi niyya, shikenan sai ta tashi da azuminta a wannan. To haka kuma idan tana yi, ya rage minti 1 rana ta faɗi sai al'ada ta zo ta, azumin ya kare. Saboda haka bayan sallah sai ta rama shi. Wannan shine abun kula dangane da mace mai al'ada. Haka kuma jinin bi'i shi ma hukuncinsa yake.
Akramakallah, dangane da siffofin da ake so mai yin azumi ya lazimta.
Siffofin da ake so mai azumi ya lazimta ai shine tsoron Allah. Dan yasa Allah ce la'allakum tattaquna. Shi ko tsoron Allah, Abdullahi Ubay dan Ka'ab radiyallahu anhu yayi bayani a kansa. Wani sina Umar radiyallahu anhu ya tambaye shi me tsoron Allah, sai ce tafiya cikin kaya wadda ta rididdige kafarka ba takalmi shine takawa. Ba mutum mai hankali wanda kaya za ta rididdige a guri ta zube ba shi takalmi ya tafi kasam kasam kai tsaye, ba zai ba. Dole sai yana taka tsantsan, yana ga ina zai sa kafarsa can, yadda da ɗan yatsa ma da dunduniya zai dinga tafiya. To duniya cike take da yardar Allah, ce take da fushin Allah. Saboda haka sai mutum ya taka tsantsan dangane da ji. Wane ji ne yadda Allah take tamfare da shi, wane ji ne fushin Allah ke tattare da shi? Wanda ya san fushin Allah ya tattare da shi na sauraro, to sai rabu da shi. Wanda Allah yake so to shi zai yi. Haka furici, wanda furici ne yake ɗamfare da abin da Allah yake so ya yadda, to sai ya lazamce masa. Wanda furici ne ya ɗamfara da abin da Allah baya so ko bai yarda da shi ba, sai ya nisance masa. Saboda haka kallo da duba, shi ma wani duba ne Ubangiji bai yarda da shi ba, to sai ya ƙaurace masa. Wani duba ne Ubangiji subhanahu wata'ala yake so, to kuma sai ya ɗamfare masa. Sannan hannunsa, me Allah yake so ya aiwatar da hannu, me Allah baya so. To abin da Allah yake so ya aiwatar da hannu shi zai ƙoƙari ya yi, abin da baya so zai bari. Sannan ƙafafuwansa, dina zai taka ije, akwai inda Allah yake so ya yadda, akwai inda Allah baya so ko bai yadda ba. To sai ya nisance wanda Allah baya so, sai wanda Allah subhanahu wataala yake so. Sannan in ya zo wajen buɗe baki sai ya ƙoƙari ya ga duk yanda zai yi da halak ya buɗe bakin nan. Sannan kuma kai ya ce sai ya take cikinsa, duk wannan giɓin da ya samu da rana sai ya mai da gurbin sa, a'a, ya ci saisa saisa. Sannan ya gode wa Allah da ya bashi dama ya kai azumin, sannan ya masa nemi gafara istighfari wanda wataƙila ya wani abin da Allah baya so a wannan. Wannan shine abin da ake so mai azumi ya siffanta da shi. Sannan baya ga wannan kuma, kaga shi azumi na Ramadan lokaci ne na karatun Qur'ani. Annabi alaihi salatu wassalam yana mudarasa da Jibrilu alaihi salamu duk shekara. Jibrilu zai zo su yi mudarasa ta Qur'ani, kullum sai ya zo an yi, kullum sai ya zo an yi. To a shekarar ƙarshe ne Jibrilu in ya je aka yi kuma sai sake dawowa. To nan Annabi alaihi salam ga iyalinsa ya ce na ga ajali na ya zo, tunda na ga so biyu ake yi za a gama. So da haka wata ne na karatun Alƙur'ani, sannan wata ne na istighfari, wata ne na salati ga Annabi alaihi salam, wata ne na sasanta tsakanin jama'a, shi mutum da shi da 'yan uwansa ya sasanta, in ya ga wa'yansu ba sa kan daidai ya sasanta su. Wata ne na sadaka, wata ne kuma na kyauta, wata ne na gabatar da alherai iri-iri, musamman a dubu masu ƙaramin ƙarfi wanda ba za su iya yin abubuwa ba sai a taimake su da shi. Kuma ana son ma mutum ya ciyar da masu azumi, ba su ruwan da za su sha, sannan ya iya ba su abin da za su yi waɗa baki ko da dabino ne. To wayannan su ake buƙata a cikin azumin Ramadan mutum ya ƙoƙari ya dinga yi.
Akramakallah, sai hukuncin mata wajen faɗuwar rana.
Ai na gama da wannan. Ai na faɗa na ce idan rana za ta faɗi but tana cikin al'ada, tana rana za ta faɗi, mace bata yi abin nan ba, wato wajen al'adarta rana ta zo faɗuwa, kafin rana ta faɗi sai al'ada ta zo mata, ce azumin ta ya kare. Wannan shine.
Akramakallah, waɗanda aka ɗauke musu azumi zuwa wani lokaci.
Waɗanda aka ɗauke azumi zuwa wani lokaci su ne masu larura, ahlul azar, wanda suke da uzuri. Kaga matafiya an ɗauke masa azumi zuwa wani lokaci, mara lafiya an ɗauke masa azumi zuwa wani lokaci ya samu sauƙi, mace mai al'ada an ɗauke mata azumi Har sai al'ada ta ɗauke. Mai biki an ɗauke mata azumi har sai wannan bikin nata ya ɗauke. Wannan su aka ɗauke wa azumi. Sai kuma mace mai shayarwa. Mace mai shayarwa ita ma an mata uzuri, amma in tana jin tsoron ɗanta zai cutu. Cutuwa ta hanya biyu: ko ba ta da ruwan mama in tana azumi, ko kuma ruwan mamanta yakan gurɓata in tana azumi, in ya sha zai cutu. To wannan shine dalilin da za a ce ta sha azumi, amma shi ma malamai suka ce ba ta isa ba ta sha azumi, kamar yadda yanzu mata suka sakandanta kawai sai su kama su ce suna shayarwa. Abin da ake so sai an sami, in tana jin tsoron ɗanta zai samu wannan, to sai ta samu wata matar wadda za ta shayar mata da ɗan kyauta ko kuma da kuɗi, ko ɗan ya zama na shi kansa ya mallaki dukiya wadda za a ɗauka a kuɗinsa a biya, wato wacce za ta zama ta shayar da shi, ko kuma ubansa a biya kuɗin da wata macen za ta shayar da shi, ko kuma wata za ta ga Allah ita tana da ruwan mama da sauransu ta ce a ka in shayar da shi. To sai an sa wannan ake yi. Sannan na biyu, in akwai kuɗin, akwai matar da za ta yi ɗan ya ƙi kama nonon, to wannan shine take da uzurin da za ta bar azumi, amma in ban da wannan ba ta isa ta bar azumi ba. Amma yanzu mata sun zama sun sakandanta kawai an babba su fatawoyi kawai su tafi su daina azumi, kowace za ta iya sai ta ƙi, kuma ga wannan sharaɗin da su ake fasa azumin. To in ta bar azumin shikenan, ta tashi bayan sallah sai ta rama azumin kuma ta ciyar. Za ta rama kuma za ta ciyar. Rama wannan ne, wannan ciyar azumin da ta bari ai ba don maslaha ta wuce, don maslaha ɗanta ne. Don haka ta kaga taƙadi wa tunfiqu ko wata di'imu, za ta rama azumin kuma za ta ciyar, muddin nabi za ta bar guda ɗaya, shikenan. To amma in kuma mai juna biyu ce take jin ɗanta zai cuta a ciki in ta yi azumi, to wannan za ta bar azumin. Ita kuma in ta tashi uzurin ya wuce, ta ƙadi wala tuɗi'imu, za ta rama azumi ba ta ciyar ba. Wancan ba maslaha ta bace, da aka sai ta rama azumi ko sai ta ce dan wani ta bari, wannan ko maslaha ta ce a ciki. Waɗansu malaman suka ce ai idan maslahar ɗan nata da yake ciki shine zai cutu, to ba maslaha ta bace. Amma in ita ce ta yi azumin za ta cutu, to maslaha ta ce. Amma magana rajiha wadda su malamai suka rinjaya a kai shine shi ma ɗan in zai cutu ita ma za ta cuta a tunda wani ɓangare ne nata, in yana cutuwa ita ma in yi mutu za ta iya samu ba ceto ta ba sai ta halaka. Saboda haka suka ce ramawa kawai za ta yi, ba za ta ciyar ba. Wannan shine hukuncinsa.
Na'am. To akan magana dangane da masu ramawa, akwai masu larurar rashin lafiya. Kamar rashin lafiyar da ta kama mutum, in ya sha azumin saboda haka kuma sai ya zama ramuwa ta faɗa kansa, wani kuma sai ya ce ciyarwa zai yi. Su dangane da ya za su yi?
To ita shi in mutum ya yi azumi in ya ajiye, abin ya shafa iddatu min ayyamin ukhar, ƙididdiga kwanakin da aka sha shi ake ramawa. A ƙa'ida azumi ake ba ciyarwa ba. Ba za a zo a sha Ramadan ba kuma mutum ya tashi daga baya wani ya ce kawai ciyar. A'a, abin da Allah ya shar'anta na shi ake yi. In ka ga ba a yi wannan ba, to sai ba yanda za a iya yin azumin. In ba yanda za a iya yin azumin to sai a ciyar, amma in za a iya yin azumi shi ake yi.
Na'am. Sai kuma ayyuka mafiya falala a cikin watan Ramadan.
Ina gama da su.
To na'am. Sai yadda magabata.
Sai dai kawai abu guda ɗaya zan ce maka.
Na'am.
Tun na gaya maka karatun Ƙur'ani, istighfari, sadaka, sada zumunci, ai su ne.
To na'am.
Abu ɗaya ne kawai, shi musulunci kullum yana haɗa mana, sarƙa mana ibada ne da kuma zuciya.
To na'am.
Shi sa Annabi alaihi salam ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban, sai da wannan wanda duk ya tsaya a Ramadan ya tsaye da shi, yayi salloli da daddare da su asham su tahajjud yayi wa'annan, amma fa imanan da imani ya san Ubangiji subhanahu ta'ala shi ya shar'anta kuma zai karɓa.
Sannan wata sabon kuma yana neman Allah ya bashi lada. Sai da wayannan sharaɗan guda biyu, dole ibada ka yi ta da jiki, amma sai ka ɗan farata da zuciyarka ta ɓangaren imani da kuma cewa so kake Allah ya saka maka da alheri a ciki. Haka Lailatul Qadr shi ma, man qama Lailatul Qadr imanan wa saba wa fira lahu ma taqaddama min zambihi. Wani abin da kawai ake nema kenan, ibada kake amma ka ɗan farata da zuciya dangane da imani, ka zama kana da shi, sannan kuma nema kake Allah ya baka lada a kai, shine ihtisab kenan.
Akan wala sai taimakawa mutane wajen buɗe baki da kuma alherin da yake cikinsa.
Ai na faɗe shi ma. Sai mutane a cikin irin alheri ce da mutane a ba su abin da za su yi buɗe baki. In ka ba mutum ya buɗe baki ko da maƙwarwar ruwa ce ko tsagin dabino, to Allah abin da ya bashi na lada kai ma shi zai baka. Sai dai kawai abin lura a nan shine mutane fa rukuni rukuni ne. Kowanne daidai gwargwadon imaninsa da ikhlasinsa da samun shigarsa gurin Allah shine gwargwadon abin da yake samu. Ba Allah kuɗin goro yake wa mutane ba. Za a ce an ba da hasana 10 in kai aiki ɗaya, amma za ka ji Ubangiji na magana cewa kuma zai ƙara maka har 70, zai ƙara har zuwa 700 ila adafin kasira, har zuwa riɓanya da yake da yawa ma ba za ka iya ƙirgawa ba. To na ya danganta da ikhlasin mutum, yanda yake a zuciyarsa Allah ne, ba wani sofanin wani abu a kai, to yana samun kamala da shiga a gurin Ubangiji Subhanahu wataala, yana ba shi lada mai yawan gaske sama da na sauran. Kamar irin su shiga masallacin haramin Makka ne, za ga akwai daraja 100,000, amma wani nasa sai ta haura 100,000 so 100,000, wani ma ba a ƙirga ake bashi. Za ga mutane sun yi sallah kafaɗa da kafaɗa, amma nisan ɗaya da ta ɗaya da ɗaya ta fi nisan sama da ƙasa, yangane da abin da ke zuciyarsa na ikhlasi. To idan wanda Allah yake riɓanyawa 700 ne ko 7,000 ko kuma riɓanya masu yawa, in shi ka ba ya ci, to irin hasanar da aka ba shi irin ta za a baka. Shine babban alherin da yake ciki. Bayan an baka hasana kuma ta danganta ga wanda ka bawa. Shi kuma wanda ka ba baka da ikon da zaka ca shine mai wannan. To da tsoron Allah ba a goshi yake ba, tsoron Allah ba a rawani yake ba, tsoron Allah ba a babbar riga yake ba, tsoron Allah ba a zaƙin baki yake ba, tsoron Allah a zuci yake. Alaƙa ce tsakanin mutum da mahaliccinsa. Ikhlasi shi ma ka ko mala'ika bai san ikhlasi ba, Allah kaɗai shi ya sani. To wannan da shi ake samun wannan kare bayar saboda Allah, sai ka ci ribar wannan abin da Annabi alaihi ya faɗa za a samu. Wannan shine abin kulawa.
Na'am. To akramakallah, menene siffofin waɗanda za a ciyar? An yi maganar ciyarwa.
Ciyarwa da azumi, wanda duk wanda ya kai ba ya kai azumi ka bashi, ai ba zancen sewa na kowa ne.
Na'am.
In talaka ka ba azumi, in mai kuɗi ka ba ma azumi, ai sha kai ka ba wanda ya azumi kawai ka bashi, shine.
Akramakallah, sai mai
To amma shi maganar ko so kake a ce sai dai ba talaka. Tun ta kaga Annabi alaihi ya gaya mana ai mutumin da ya ɗebi kuɗi ya ce zai je ya taimaka, da ya tashi ya ba da kuɗi ya dawo, sai jama'a suka ce yo karo ya bawa.
Na'am.
Ya dace inna lillahi wa inna ilaihi, ni na yi wannan, sai Ubangiji ce ya karɓa ba komai. To amma ba a gaya masa an karɓa ɗin ba tukuna, sai da ya sake ƙunsa kuɗi ya je zai ba ya bayar, sai zama na hannun ɓarawo suka shiga, ɓarawo ya ba, ya ce la ɓarawo ya bawa. Sai sake shi dai sai ya alheri, sai ya ɗebi kuɗi ya je bayar, sai zama na mai kuɗi ya bawa. Shi kenan aka ce la mai kuɗi ya bawa, ya ƙara banna dawaki. Shi kenan sai hankalinsa ya tashi, sai Ubangiji ya ce masa ba komai, tunda Allah ya nufa an karɓa. Ita wannan karuwa sai ta sami shiriya ta wannan hanya, ta amfani da kuɗin ta zuba jari ta daina karuwanci. Shi ma ɓarawo sai ya samu man'udai, shi kenan sai jari ya zama mai nauyi, shi ma ya ba sata. Shi ko mai kuɗi sai shi ab, dama haka ake wa Allah da kuɗi, ana da kuɗi bajinta ake ana barawa sadaka, ni zama ƙanƙamura ba na barawa, daga ran nan shi ma sai buɗe yake bayarwa. To haka Annabi sai ya gaya mana haka ake so. Da haka duk wanda ka ba saboda Allah shikenan ba ruwanka, ka ba shi, sai Allah ya baka wannan abin da Annabi alaihi ya alƙawari Allah zai bayar. Allah ya sa mu dace.
Wala sai maganar matsayin fidda kai.
To fidda kai Wannan farilla ce. Farada ha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai a farlanta ta wato a shekara ta biyu dai da hijira Annabi alaihi salam. To su sa malaman shari'a in za su yi magana sukan yi magana akan zakatul amwali, sai su kare da zakatul abdani. Ita zakafin da kai ta jiki ce, ta ganga jiki ce. Ita kuma waccan wadda take cikin rukunin musulunci biyar, ita kuma ta dukiya ce. Saboda haka ita nisabi take buƙata, sai ya ka samu nisabi na dabbobi. Tumaki da awaki nisabinsu daban, shanu nisabinsu daban, raƙuma nisabinsu daban, sai ka samu wannan. Sannan kayan noma haka, shi ma da na rani da na damuna, shi ma kowane da nisabi da abin da za ka bayar. Dukiya ta kasuwanci da kadara ita ma haka, ita ce zakatul amwali. Amma ita zakatul fiɗiri ita ce ake kira zakatul abdani, farada har rasulullah alar ru'usi, akan kawuna ya dora. Shi sa Bahaushe Allah sake da basira ke cewa fidda kai, ka fidda kanka da garin tsi, ka fidda kanka da haɗari. In baka yi ba azumin ka ba inda za shi ko shekara nawa za a yi, yana nan a rataye sai ka yi shi. Shi sa zakatul abdani ita ake yi, kuma ana yin ta ne da iya gwargwadon abincin da ake ci a ƙasa. Kaga kamar nan ƙasar za ka iya ba da gero, za ka iya ba da masara, za ka iya ba da dawa, za ka iya ba da shinkafa, za ka iya ba da wake, za ka iya ba da acca, za ka iya ba da iburu. Duk wanda ka bayar ya yi. Amma wasu ƙasashen kuma za su iya ba da dabino, za su iya ba da cikuma, su daƙashi duk sai su iya ba da su. Amma mu nan irin waɗannan su ake bayarwa. Amma kuma an tashi bayarwar shi kuma wato mudinnabi 4 ake bayarwa, sa'i guda kenan, mudinnabi 4 shi ake bayarwa ga kowane mutum ɗaya. Shi kuma ba zancen babba ko yaro, da babba da yaro duk abu ɗaya ne, da mace namiji duk abu ɗaya ne, da ɗa da bawa duk abu ɗaya ne. Mutum mai gida zai fitar wa kansa, zai fitar wa da iyalinsa. Idan yana da iyaye ba su da shi, zai fitar wa mahaifansa, zai fitar wa matarsa. In tana da yar wanke-wanke to ita ma sai ta fitar. In tana da mai mata wanki da guga sai an fitar mata. Ba za a ce ita ba yar aikato wace, ita ma yanda ya fitarwa da matarsa haka zai fitarwa da mai mata hidima. Sannan zai fitarwa da 'ya'yansa. Idan 'ya'yansa suna masu hidima, masu yi musu hidima, su ma sai ya fitar musu. To wannan haka ake yi a shi zancen fidda kai. Sannan idan ba shi da shi, ya san in ya ranta yana da abin da zai biya gaba, an ce iranta. Amma in ya san ba shi da abin da zai biya gaba to ba zai rance ba, amma kuma dai tana kansa, ba za ta sare ba sai ya bayar. Wannan shine abin kulawa dangane da zakar fidda kai. To sai kuma da malamai suka ce to yaushe take wajaba? Malamai sun rabu biyu. Waɗansu suka ce bi gurubi shamsu lailatul idi, faɗuwar rana ta ana gobe sallah, sun ce a lokacin ta wajaba. Wani suka ce a'a, sai an samu ɗulu'ul fajri, huduwa alfajir na ranar idi, to a nan take wajaba. To da ka ala ayi halin dai duk wanda aka ce shi kenan, inda kawai matsalar take shine ga wanda ya mutu ko aka haifa a wannan saɓanin. Idan aka ce bi gurubi shamsi sai aka samu wani ya mutu cikin dare, to sai an fitar masa. Amma aka ce bi ɗulu alfajiri sai alfajir ya keto, sai ya mutu cikin dare alfajir bai keto ba, za a fitar masa ba. Wannan kawai shine abin da ake kulawa da shi a wajen shi ita zarka fidda kai din. Sai dai kuma an ce idan mutum ya yi musun wajabcin zarka fidda kai sai ya zama ya kafarta. In kuma ya yadda wajibi ce kuma ya ƙi, to ya zama fasiki. Ya yadda wajibi ce amma ba zai ba, ya fasikanta. Ba a son a batta, tunda Annabi alaihi shi ya farlanta ta, su da haka kulawa ake a yi ta. Insha abin da nake wa mutanen yau nasiha, suna iya yin komai, su yi wa 'ya'yansu kayan sallah, su je a yi ta yin cefane mai tsada, a siyo nama, a shirya duk abubuwa, amma sai a ce ba a da kuɗin za a yi fidda kai. Kaga wannan ƙarancin imani ne da kuma rashin darajta abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi ne. Sannan ana da ƙatuwar waya, sai mutum ce ba shi da kuɗi, wanda in ya san ƙimar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan ƙatuwar waya tasa zai iya sai da ita.
Ya ɗebi kuɗin da zai fidda kai sannan ya sayi wata waje bata kai ta ba. Ubangiji sai buɗa masa wannan abin da ake ma abin da mutanen yau suke yi ba su da uzuri a gurin Allah. Girmama Allah ne mafi yawa ba a yi, ba a ɗauki abin da Annabi alaihi ya zo da shi abu ne mai muhimmanci ba. Saboda haka kuwa sai ɗauka abin da ya ga dama zai yi. To abin da ake jin tsoro da irin wannan shine gobe kiyama ta tashi mutum ya tafi tafkin Ma'aiki salama, mala'iku su kore shi. A zo Annabi alaihi ala halumma, ku zo ga, sai mala'iku sai ai sun baddala a bayan ka, sai ce a kore su. To wannan shi ake gudu. Sannan azumin yana nan a rataye ba zai karɓu ba. Saboda haka ya kamata a kula da abin da ya shafi fidda kai ɗin nan, abin da ya ta kan lokaci. Sai kuma malamai suka ce ana iya fidda ita in ya rage saura kwana 2 sallah ko sauran kwana 1, ana iya fitarwa. Sannan kuma in har ka bari har sai ran sallar, to kar ka bari sai ka da daga idi, tun kafin ka tafi idi za ka fitar. In ka bari sai an je idi an dawo, to sadaqatun mina sadaqati, saboda sadaka ce irin sauran, ba fidda kai ba ce. Wannan shi ma shine abun kula akan fidda kai ɗin nan. Allah ya sa mu dace.
To akramakallah, sai maganar kafara. Kafara kan wa kafara take kamawa?
To ita kafara shi tana kama wanda i karya azumi da tawili ba'idi. Wanda ya karya azumi da tawili ƙaribi, to wannan shi yana isa ya rama azumi nan ba zai kafara ba. In akwai wata hujja wadda shari'a ta yarda da ita yadda ya dogara, to in ya karya azumi to wannan an yarda tawili ne ƙaribi, sai a ce ya rama. Amma ba shi da wata hujja mai ƙarfi wadda shari'a za ta karɓa, in ya karya, in ya ci abinci da rana shi kenan. Daga ciki akwai saduwa da iyali. In mutum ya sadu da iyalinsa a cikin Ramadan da rana, to ya aikata aiki wanda yake ɗanye, kuma kafara ta kama, sai ya rama azumin kuma sai ya yi kafara. Ita ma matar za ta rama azumin ita kaɗai, amma banda kafara. Kafara tana wuyan mijin, shi zai mata. In ya ba da abincin mutum, in ya ba da abincin mutum 60 nasa, ita ma sai ya ba da nata na mutum 60. Ba ruwanta ita, shi zai ɗau nauyin kansa ya ɗau nauyin nata. To abin da ake kenan a wannan. Sai kuma in ya ci abinci da rana yana sane, shi ma zai rama azumin ko sai kafara. Ko ya sha ruwa yana sane zai rama azumin. Ko yawa kansa ɗurar wani abu da ta shiga jikinsa wanda zai tafi uwar hanji ko maƙogwaronsa, shi ma yana sane ba shi da wata hujja, shi ma sai ya kafara, sai ya rama azumin ko sai ya kafara. Amma idan wani abu ne ya faru, ko ya je dawo tafiya, yana zuwa sai ya tsammaci kamar alfijir ya keto, ya da daga tafiya, ga in alfijir ya keto ya dawo, ka yana cikin masu uzuri. Ashe alfijir bai keto ba, sai ya ci abincinsa, wannan yana da uzuri a gurin shari'a, kawai zai rama azumin ne, amma ba zai kafara akan wannan ba. Wannan su ne abubuwan da ake yi, kafara ko kuma a ramuwa kawai. Allah sa mu dace.
To akramakallah, sai goman ƙarshe. Shawara malam zai ba musulmi dangane da goman ƙarshen Ramadan idan ta zo.
To shi Ramadan gabaki ɗayansa ai alheri ne gaba ɗayansa. Musulmin farko wanda suka san ƙimar ibada suna addu'a ne tsawon wata 6 akan Allah ka kai mu Ramadan. Ana ta shiri, ana ta roƙon Ubangiji. To san Ramadan ɗin in ya shigo kuma za a yi ƙoƙari a yi yanda ake so, kuma za a dinga addu'a tun daga nan har tsawon wata 6 akan Allah ka karɓi azumin Ramadan ɗin namu. To shi ake so. To wannan abin da na lissafa na karatun Ƙur'ani su ake ta yi a cikin watan Ramadan ɗin nan. To sai dai goman ƙarshe ita kuma akwai wani abu da ake sa ran samu, shine Lailatul Qadri khairu min alfi shahrin, ya fi wata 1000 shi. Shekara 84 kenan da watanni ko 6 ne ko 4 ne a ciki. Abin da za ka yi a wannan daren shi kaɗai to ya fi abin da za ka yi na shekara 84 da ɗoriya. To don haka ake son a yi ta ibada, Annabi alaihi salamu in goman ƙarshe ta zo sai ya shadda mai izarahu, sai ya ɗaura ɗamara, sai kuma ya naɗe shimfiɗa ya ajiye ta, sai ci gaba da yin ibada. Da ya tashi iyalinsa, za a yi ta sallah, a yi ta abubuwa, ana ta abubuwa, ana ta abubuwa, so ake a dace da lailatul qadri. Sannan kuma ana yin itikafi, shi ma ana iya na rana ɗaya, ana iya na kwana 10. Shi ma yana cikin nawafilul khairi wanda ake a goman ƙarshe na Ramadan ɗin. Shi ma alheri ne mai tarin yawa a cikin itikafi, amma shi ma sai an nufi zatin Allah da shi, kuma sai an tattare komai. Saboda ita rayuwa duk inda take da matsala, matsala tana cikin rara. Duk inda rara take to ɗan adam yana cikin matsala. Ita rara shine kamar yadda 'yan zamani ke cewa surplus. Kaga rarar magana in ta wuce abin da ake da buƙata sai ta cuci mutum. Da haka sai Allah ya mana linzami ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Da abin da ka furta raqiba za su ɗauke, za su rubuta. An yi haka ne dan ka takaita magana, kar ka dinga yin ta da rara, za ta cuce ka. Haka bacci, in mutum ya dinga bacci yayi yawa to rarar baccin nan za ta cuce sai aka shar'anta ƙiyamul laili, ka samu ka tashi ka yi wa'insu abubuwa. Saboda haka shi kuma cin abinci, shi kuma in rararsa ta yawa zai cuce ka, sai aka shar'anta azumin Ramadan. Cikin wata 12 za ka yi azumin wata ɗaya, sai ya rage maka duk rarar ta same ka ta wancan zai karkaɗe ta saita ta. To sai rarar mu'amala yau da gobe, ka shiga ka fita, ka yi saɓata juya ta, kai ciniki, ka sayar, ka je gurin aiki, kai wane ne duka. To sai aka ce rarar aikace aikace da hulɗa shine itikafi. Za ka ware ka zauna, Allah kawai za ka warwa. Ana so ka dinga tunani akan malakutu samawati, halittar sama da ƙasa, da hikima take ciki na Allah, da lafiyar da ibaka, da irin abin da su ake so ka dinga tunawa kawai. Ka dinga jin tsoron Allah, kana hawaye, kana ambatan Allah subhanahu wataala, kana karanta Qur'ani. Daman da za yi sai da azumi. To wannan ake buƙata. Wa'yansu abubuwa na ibada ma an ce ka ajiye su. Kaga mutum yana itikafi ba zai ɗauki littafi ya dinga nazarin karatu ba, ko malami ne ba zai zauna ɗalibai saka littafi tafi a gaban sai koya musu ba. Mai koyan karatu ba zai je yana itikafi ya saka littafi gaban malami ya koya ba. Wannan daga sallar sai azumin sai tintintini da ake so ka yi dangane da Ubangiji subhanahu wataala, irin ikonsa da ƙudurarsa, da kuma inda za a koma shine lahira. To wannan ake buƙata mutum ya cikin tsawon kwana 10. In ya ɗauna kwana 10 na rana ɗaya ne shi kenan, ya shiga da la'asar ya gama aka yi komai, ya tashi da azumi, kashe gari ya wuni da shi kuma aka sha ruwa, zai tafi yasa gida. In kuma kwana 10 ne sai ran daren sai ana gobe sallah, sai waye gari in sallah ta zo ran sallah daga masallacin zai wuce tafi idi, daga idi sannan ya gama kuma komo gidansa shikenan. Wani abin da ake buƙata kenan a cikin goman ƙarshe, ma'ana sa ran samun lailatul qadri a mai da hankali a ciki sosai. Allah sa mu dace.
Abu na kusa da kusa shine sai sallar idi. Yadda musulmi za a fita sallar idi da kuma yadda ya kamata a yi.
To ita sallar idi ana zuwa maza da mata saboda alheri ne a cikinta mai yawa. Ubangiji subhanahu ta'ala yakan buɗe wa halittun sama su ga mutane a filin idi, kuma ya alfahari da su a gurin mala'iku. An san me yasa Allah yake alfahari da mu musulmi a gurin mala'iku? Saboda lokacin da Allah ce zai halicci Annabi Adamu alaihi salamu, sai da suka yi ƙorafi, suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Zaka sanya wa'anda za su dinga zub da jini, suna fasadi, suna keta alfarmarka. Sai Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamu, na samu da ku sani ba. Ya halicci Annabi Adamu alaihi ya bashi ilimi. To wannan Ubangiji yana riƙe da wannan takamar da suke, su ne masu tasbihi, masu bin Allah, ɗan adam mai ɓanna ne. To idan aka zo aka yi azumin nan kwana 30 ko 30 ba ɗaya aka haɗu, duk aka canja kama. Sai Allah ce to kun ga waɗanda kuke cewa Ku ne masu bi na, ku masu kaza, ko ban ɗora muku sha'awa ta ci ko sha ko biyan buƙatar aure ba, amma na ɗora musu kuma sun bari. To alfaharin da Allah zai da mu kenan a filin idi a kurin mala'iku. Ashe maganar da kuke faɗa ku ne masu wannan, ashe ba daidai ba ne. Su ma gashi na ba su wanda suke ɗabi'ar da ba ku da ita, kuma gashi sun haƙura sun bi ni. To Allah zai alfahari da wannan. Sannan zai gaya wa mala'iku idan mai ba da aiki ya bayar, idan aka yi aikin aka gama mai ya waje ba, sai su ce ya biya, sai ce to na shaida muku da ne musu gafara. To na haka hadda mata har masu al'ada fita da su ake, sai dai ba za su yi sallah ba. A fita da su a je a kawwame su, su ma kowa ya je a samu wannan alherin. Kuma a yi kwalliya a fita, in an je ta ƙofar da aka je, hanyar da aka ba aka je, za a komo gida sai a canja wata. Saboda musulunci yana son nuna wato kwarjini da yawan mutane. Annabi alaihi salamu yana yin sallar idi. Akwai ran da ya sallar idi da ya idar ya tashi ya huɗu ba alaihi salam, sai kuma ya dafa kafaɗar Bilal radiyallahu anhu ya dinga tafiya da shi, yana tafiya saboda mata suna sahun ƙarshe. Sai da ya je sai ce ma'asharan nisa tasaddaqna, mata ku yi sadaka. Sai ce fa inna kunna aksaru ahlin nari, ku ne mafi yawan yan wuta, ku yi sadaka. In masallaci ruɗe gaba ɗaya da mazan da matan, ba wanda hankalinsa bai tashi ba, saboda wanda ya faɗi wannan maganar baya furci akan son zuciya, Allah ne ya aiko shi. Ko da aka yi shiru sai wata mace ta miƙe ya ƙarfin hali ta ce ya Rasulullahi, me zai tara mu a wuta? Sai ya ce batsar baki da kuma butulcewa abokin zama miji. Ya ce saboda haka ku yawaita sadaka. Saboda haka mata suna zuwa idi su je su kiyaye ladabi, a gama a dawo gida shi kenan. Sannan a yi ta nuna farin ciki. Ranar cin abinci ce da sha da yin kwalliya da annashuwa da ziyara, haka ake a ita idi. Haka ba a yin azumi a idi, shari'a ta hana azumi ranar idi saboda ranar ci da sha ce da farin ciki. Allah sa mu dace.
Kan wannan ɗan baya kaɗan, yanzu zamani ya zo na masu itikafi, mutum yakan je da waya, maimakon ta tafiya sai ya gan shi yana yi wa kansa bidiyo yana sakawa a wayo ko sauraron labarai, kuma gashi yana cikin itikafi.
Ha to tunda itikafin nasa ne da ya sa wa kansa ai shi kenan. Amma wanda Annabi alaihi salam zo da shi ne ba haka ake ba. Kuma sharrin Iblis kenan. Shi sa da Allah ya kore shi daga rahama, yayi wa Allah alƙawari ce la attakhizanna min ibadika nasiban mafaruda. Duk abin da ka ɗora su su yi a cikin kashi 100 sai na kwashe kashi 99.99, sai sun yi sa'a za su samu ɗigo ɗaya. Shi ne abin da sharrinsa kenan. Ya zo ya ce itikafi yake, amma abin da aka ce itikafin wa ya sa shi ya ɗauki social ya dinga ɗaukan kansa. Wannan wayar da yake wa kansa selfie yana nunawa, Allah yake nuna yana itikafi ko kuma mala'ikun da suke shaida. Wa yake nunawa? In mutane yake so ga ba wanda zai amfane shi da komai, ba wanda zai iya cutatar da shi. Allah shine mai komai, kamata yi wannan ba. Sannan ya buɗe labarai ya ce yana ji me ya zo me ya kai shi. Dama so ake ka rage wa kanka rarar hulɗa da jama'a domin ka samu alheri mai yawa. Wannan duk abin da mutane suke a wannan ba daidai suke ba. Ko mutum ya tashi da daga garin su ya tafi wani gari, ya ce itikafi gari kaza, kuma ya zo yana zargin mutanen garin wai ba sa kawo abinci, ko ya sa shi? Ba sa kawo abinci. Dama itikafi ake za ka ɗau nauyin kanka. In an je ɗan kunu aka yi daga gidanku a ɗan ɗauko a kawo maka ka sha. In akwai wani da ya ga Allah ya yi da kawo, amma ka kallafa mutanen gari su dinga yawan abinci jirgi jirgi suna kawo muku kuna itikafi, ba wanda ya sa ku wannan. Wannan shine abin kula akan itikafi shi ma. Kowa ya ƙoƙari a inda yake, kuma ya ɗauki iya kwanakin da zai, an ba zai iya ba sai ya ji rediyo ya waye kwana ɗaya mana. In ya gama fita ya tafi sa shi kenan kan maimakon ya yaudari kansa. Shine abin kula a wannan. Kuma masallatan da ake wannan sai ya zama sana sallar juma'a a ciki, kuma sannan a kiyaye kar a matse gurare. Kaga in goman ƙarshe ta zo ba abu marar daɗi a masallacin haramin Makka da Madina sai an gai goman ƙarshe ba mai jin daɗi a wayannan masallatan. So da cike su ake, mutum ɗaya zai zo ya kashin fudu shi kaɗai ya tsare wajen mutum 10, ya kawo ɗauko katifarsa ya kwanta yana baccinsa da munshari da saleba, wai itikafi izuyi. To amma idan ke hukuma ce ita duk ta soki.
Duk ta mai da su sama can, kowa yake sai ya tafi can, amma nan ba za ka komai ba. Duk sanda aka saba sallah za a yi, amma wa'annan mutum ya tafi can ya je kansa. Dole in ba da mulki ba, abubuwa da dama su dinga tafiya inda ake so, amma da mulki sai ya tsara mutane ku yi kaza, ku yi kaza, a hana son zuciya. Wannan shine, Allah ya samu dace.
Amin. Akan kalla ƙarshe dangane da an gama azumi, mutane sai kafin ma sallah saura kwana ɗaya ko biyu sai sanarwa ta kafofin yaɗa labarai, gidan wasa kaza, gidan ya azumi, ya gama azumi, kuma sai ya koma bayan an gama sallah kamar ya shiga wani abu daban.
To shi wannan ai baya cikin abin da ake so. Wato ba a hana nishaɗi ba ranar sallah. Nishaɗi da za a yi yara su sake, manya su sake, wannan duk ana yi. Amma guri ya zama gurin masha'a, to wannan ba a so. Da mafi yawan mutane in ka ga yaro ya koyi shan giya, to ranar idi ya koya. In ya koyi neman mata, ranar idi yake koya. Saboda duk wuraren baɗala da masha ake buɗe kuma a tafi a ta yi a nan, kowa zai samu ya cutu a kan wannan. Saboda haka in an gama azumi, na gaya mana shi wata 6 ake ana roƙon Allah ya karɓi azumin. So haka ake yi. Kuma in azumin ya zo kusan goman ƙarshe, zamanin Umar Abdulaziz, ai sawa ake a yi sakula ta gwamnati, a aika duk wani saƙo da lungu, shakwai kauri da kabbara. Kullum in azumi ya rage kamar sauran kwana 3 ya ƙare, kabarbari kawai ake so ai Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kawai ta istighfari, ai ta istighfari, ko ayi sa'a Allah ya karɓi azumin, ai ta istighfari. Saboda haka in sallah ta zo, abin da ake kawai nishaɗi da ranar sallah, a biya buƙata, a ji daɗi, a yi kwalliya, a ziyarci 'yan uwa, a yi dafe-dafe, a yi toye-toye, a yi gashe-gashe, a yi soye-soye, duk a raba. Amma a tafi wuraren masha a wannan ba daidai ba ne. Sai zamana an yi ba a yi ba, kuma shaiɗan ya zo ya sake abin da maimakon tsoron Allah ya shiga, to kuma sai abubuwa su zo su karye. Kamar hajji ne ai, an ce mutum ya je hajji ya dawo, ana son zunubansa da laifuffukansa da yake yi, to ya zama ya daina su gaba ɗaya. Yana yin 10 aka ga daina 7, to hajjin akwai ayar tambaya a kanta. Haka kulawa ake da wannan. Allah sa mu cikin masu tsoron Allah. Assalamu alaikum.
Malam, sai aka ankara da cewa shi ta fidda kai a baya kaɗan cewa wa ya kamata a bawa ita idan an fitar?
Zakar fidda kai talaka ake bawa. Ya talaka ake ba. Amma kuma ita ana iya haɗawa da yawa a ba mutum ɗaya. Saɓanin kafarar rantsuwa. Kaga kafarar rantsuwa ba dama ka haɗa na abincin mutum 10 ka ba mutum ɗaya, sai dai ka ba kowane mutum ɗaya. Amma ita fidda kai kana iya haɗa mai yawa ko na gidanka ko rabin na gidanka, ka dubi wani ka ba shi, ka sake ɗauka ka ba wannan. Kuma ana so ka fidda ita kafin idi, saboda shi ma kar ya je yana roƙe-roƙe a ranar, shi ma ya ji daɗi ya samu sauƙi akan abun da ake so a yi. Amma ko ba a ce in za ka ba shi kuma sai ka ƙara masa da kuɗi ba. Ka ba shi kurin zakar fidda kai da shari'a ta ce. In za ka ba shi kuɗi, to kai zama yana dangantaka da fidda kai. In ba haka ba za ka wuce gona da iri, ka saɓa abin da aka shar'anta maka. Kuɗi daban za ka ba shi. Wannan kuma zakar fidda kai daban za ka ba. Amma in ka haɗa ka ce bari ma in ƙara masa da kuɗi ko ya fi jin daɗi, to ka rusa kanka. Dan ba ka fi Allah tausayi ne da ya ce ai haka, ko kai ka ce za ka ƙara? Ai ba a yi. Wannan daban za ka yi masa, wannan ka yi masa daban. Ka yi zakar fidda kai da aka ce ita aka ce ka sauke nauyinka. Wannan kuma a mazauninka na mai wadata, ka san mai buƙata ne, cewa to ga wani abu ko wannan na baka, ka je kai harkarka. Wannan shi ake yi a zakar fidda kai ɗin. Allah ya taimake mu.
Akramakallah, wannan kenan mara lafiya wanda zai ciyar, kamar mai rashin lafiyar da ko tsoho tukub wanda zai ciyar. Ba dama a ce ya tattara abin da zai azumin, bai bi azumin bai tattara ya bayar gaba ɗaya?
A'a. Idan an zo mara lafiya, rashin lafiyar da ba ta jin magani, a yi a yi ba za ta warke ba, to kaga wannan ciyarwa zai yi. Sai tsoho, shi kuma tsoho ana kulawa da shi wajen azumi, cewa in Ramadan izo ana cikin zafi ba zai iya ba, to sai ba zai azumin a Ramadan ba, amma in sanyi ya zo zai iya azumi, to sai ya ɗauke azumin daga nan sai a wani watan wanda zai iya. In sai tsananin damuna sai ya rama a cikin tsananin damuna. To.
To in ba zai iya ba ne, to sai a ciyar. Haka mara lafiya ma ko kuma mai cutar ƙishirwa, shi kuma duk abin da zai yi a duniya ba a iya daɗewa bai sha ruwa ba. Ko kuma mai cutar cin abinci, duk abin da za a yi ba a iya daɗewa bai ci abinci ba. To shi ma wannan sai a ciyar. Amma abin da suka ce, sai in rana ta faɗi azumin ya tabbata, to sai ka bayar. Amma in ka har haɗa kafin lokacin ka bayar, an ce a jaza'uhu ma'al karahati, ya isar maka amma akwai karhanci a ciki. Ka bayar kafin ka tattara, ka bayar kafin lokacin. Wanne so ake sai lokacin ya yi sai ka bayar. Amma wannan in ka bayar ɗin ka tattara kafin lokacin ya yi ka bayar ta yi, amma an ce makaruhi ne kai haka. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah.
Sami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Muna roƙon Ubangiji subhanahu ta'ala ya mana arzikin watan Ramadan. Allah ya hore mana yin azumi. Allah ya hore mana ƙabuli. Da abin da muke da buƙata na buƙatun iyali da sauransu, muna roƙon Allah ya hore mana tare da rara daga falalarsa. Kuma ana lura da in Ramadan ya zo ana samun wa'yansu falololi da yawa, musamman a cikin janaza. In an zo mutum yana azumi aka ce an yi rasuwa, to mutum ya samu wata alfarma ta yin sallar janaza da azumi. To in mutum ya yi wannan sallar janaza ko yana azumi, to ya samu mara lafiya ya duba, ya samu wani mai miskini ko da ƙwayar dabino ya bashi. Annabi alaihi salam ya taɓa zuwa ya tambayi sahabbai wani alaihim, yau a cikin waye tashi da azumi? Sai na Abubakar radiyallahu anhu ya ce ni ne. Ya ce waye ya je duba mara lafiya? Sai na Abubakar radiyallahu anhu ya ce ni ne. Waye ya je ya halarci jana'iza? Sai na Abubakar ya ce ni na je. Waye ya ba miskini sadaka? Ya ce ni na. Ya ce to duk wanda wannan hudun ta tabbata gare shi Allah gafara zai masa. Saboda haka lokaci ne samun alherai da yawa. In sun zo irin wannan sai mutum ya amfani. In dai an samu an yi jana'iza ana azumi, to ya ƙoƙari a duba wani mara lafiya, a ƙoƙari a yi sadaka, sai mutum ya haɗa wayannan abubuwan guda huɗu. Muna roƙon Allah ya taimake mu, Allah ya mana muwafaƙa, ƙasar mu Allah ya zauna da lafiya, da abin da yake damu Allah ya yi mana, Allah ya ba mu lafiya ta zahiri, Allah ya ba mu lafiya ta baɗini, kuma Allah hore mana shiga aljanna ba tare da azaba ko hisabi ko wahala ba. Allah ya kiyashe mu rawa, Allah ya kiyashe mu ta'adi, Allah ya kiyashe mu yin bari. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.